من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A bayan haka, yan uwa, ina mana sallama irin ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya da damar sake dawowa a wannan majalisi domin ci gaba da karanta littafin sa mabuwayi da kuma fassara shi gwargwadon fahimta. A yau 16 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam 2026. A jiya mun kwana ƙarshen suratul Takwir. A yau za mu tashi kuma a farkon suratul Infitar. Suratul Infitar sura ce ta 82 a jeri na lisani daga farkon Alƙur'ani a zuwa kanta, ita ce mai lamba 82 a cikin 114. Suratul Infitar Sura ce makiyya, wato suna daga cikin surori na farkon da'awa, farkon musulunci. Shi yasa sun yi mai da hankali ga abin da ya shahi tauhidi. Tana da ayoyi guda 19, kamar surar da ta gabace ta, ita ma tana ba da wasu alamomi da za su riga kayan tsayuwar hisabi, kayan kiyama ta tsaya a tattara mutane a yi musu hisabi, akwai wasu abubuwa da za su gabata. To tana cikin masu a ba da waɗannan, kuma tana tabbatar da lalle akwai hisabi, akwai tashi bayan mutuwa, sannan akwai hisabi. Kowa zai ga abin da ya aikata. Balma har wanda rayuwar ta ƙare bai yi ba, da ya rayu zai yi, har da shi zai gani. Wannan sura akwai darussa a cikinta, kamar yadda mun fara za mu gani. Muna fatan Allah ya mana jagora a cikin abin da za mu ci gaba da karantawa da kuma bayyana gwargwadon fahimta. Al'umma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا السماء انفطرت.
Na'am.
وإذا الكواكب انتثرت.
Na'am.
وإذا البحار فجرت. وإذا القبور بعثرت.
Na'am.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, wato da sunan Allah wanda yake mai rahama mai jin kai, a keɓantacce a idan kiyama ta tsaya, sai waɗanda suka yi, sai waɗanda suka bi Allah, waɗannan su za su dara. Amma a nan rahmaniya to kowa na iya dara, wanda ya bi Allah da wanda bai bi shi. Muna fara da sunansu. Idan sama'un fatarat, idan sama aka tsaga ta, in shiqaquha linuzulil mala'ika minha, idan aka tsage sama aka buɗe ta da ƙofofi saboda mala'ikun da a cikin sama za su sauko. Wa idal kawakibun tafarat, kuma idan taurari tasaqatat mutafarriqa, idan taurari suka cakuɗa suka shiga a cikin juna, haskensu ya ɓoye suka warwace, wannan haske da aka gare su kuma aka bar gane shi. Wa idal biharu fujirat, kuma idan gulabe fujirat aka ɗebe aka haɗe su suka garwaya. Dama teku an ba mu labari, ga ruwan wuri guda suke amma kuma suna da maraba. Bainahuma barzakhun la yabghiyan, a tsakanin ruwan akwai wani shamaki wanda yake ɗaya bai tsallaka ma ɗaya, ko ya tsallaka zai dawo. Waɗanga ɓangare ɗaya ruwa ne na gishiri, waɗanga ɓangare ruwa ne masu daɗi.
Amma a wuri guda suke. A shi yasa yawo wato yana buɗe ido. Tahiya ana ƙara ilimi a ciki. Ina abin muna ta ji ana faɗi, ana ta faɗi. Mun yarda. Ba wata rana da Allah ya kai ni inda zan gani da ido, sai ni gani. Wannan ruwa jirgi zai keto a ciki, waɗanda masu kyau, wato waɗanda ana iya sha da daɗin su lahiyar. Shi biyo a ruwa guda, ba wata katanga da kake gani ba. Babu wani abu wanda an kasa wanda kake gani. Haka ƙudura ta Allah kawai suka rabu. Idan wannan ya shigo cikin mai daɗi, suka balzu a cikin wannan, suna wucewa za su koma. Kowanne ya tsallaka a wurin wani zai dawo. Ga wannan da duhu-duhu, ga waɗannan kuma da wata kala mai kama da jajaja haka. Allah mai iko. To, a ranar da za a ɗebe wannan shamakin su game da juna, da ruwa masu gishiri da ruwa masu daɗi. Fasarat a baharan wahidan, su koma gulbi guda. Dama in ka gane su haka za ka ɗauka gudan, amma za su koma guda, an game, an hargitse. Wahtalaqal ardu minha bil malih, mai daɗi daga cikinsu zai haɗe da wanda yake mai gishiri. Wa hadhihi al-ashiya, waɗannan abubuwa da ake baka labari, bayna yaday sa'a, za su auku ne kafin kiyama ta tsayu. Kama ta ƙaddama fi suratul lati qabla hadhihi, kamar yadda ya gabata a cikin surar da ta zo kafin wannan, a suratul Takwir an bayyana mana. Wa idan quburu bu'thirat, kuma da kabarurruka idan aka tone su, quliba turabi, aka juye ƙasar, wa akhraj al mauta alladhina hum fiha, waɗan matattun da an ka turbuɗe a cikin ƙasar, wato za su bayyana, za su fito. To a wannan lokaci jawabin wannan aiki, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, kowace rai za ta sani, sani tabbatacce, ma qaddamat, abin da ta gabatar na aiki. Alimat inda nashar suhuf ma qaddamat min amalin khairin aw shar, duk abin da ta gabatar na sharri ko na alheri za ta gansu a cikin littafai ko takardun aikinta na rayuwar da ta yi a duniya. Za ta gan shi. Wa ma akharat, da kuma abin da ta jinkirtar da aikata shi, min sunnatin hasana aw sayyi'a, na tafarki na ƙwarai, sunna, da kuma abin da yake mummuna, duk za ta gamsu. Da ta rayu, da za ta yi aiki na kirki kaza da kaza za ta yi, za ta gani. Wanda ma a da ta rayu din mugu ne za ta yi, kuma duk za ta gamsu. Amma za a yi mata abin da ta yi, aikin da ta yi na alkhairi da wanda ta yi na sharri, su za a yi mata, za a auna mata, a yi masa kayya da kowanne daga cikinsu. A sai ya ci gaba da jami.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟
Na'am.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Na Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kira, ya ayyuhal insan, ya kai wannan mutum, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka? Ai ce garraka bi rabbika, wani abu ne ya ruɗe ka game da ubangijinka? Mallazi garraka wa khada'aka hatta kafarta bi rabbikal karim alladhi tafaddala alayka fi dunya bi ikmali khalqika wa hawasi. Ya ruɗe ka, an ce maka Allah ga abin da yake so ka yi, ka kiya. Ce ma Allah bai son ka. Allah ya ce ka a yi zina, Allah ya ce ka a sha giya, Allah ya ce kada a yi sata, Allah ya ce kada a kashe rai ba bisa ga haƙƙin a kashe ta ba. Allah ya ce kada a yi algus, Allah ya ce ka a yi zalunci, Allah ya ce a wa uwaye ɗa'a, a yi musu biyayya ma damar ba su faɗi abin da ya saba ma Allah ɗin ba. Allah ya ce a yi ɗa'a da biyayya ga shugabanni na tahiyar ku na harkokin duniya da kuma na lahira. Dukkan tattara suka kiya. Me ke ruɗin kashe wani abu ka taka? A duk da wa'annan Allah ya halicce ka can baka baka ba alamaka, ka yi zamanin da ba a ko shiga harkar ka ba, don ko a zuci ba a kawo ka. Ana nan sai Allah ya zo ya kawo ka a ban ƙasa, ya baka ji, ya baka gani, ya sa maka hankali, ya baka zuciya. Da an haɗi wani abu na ƙwarai za ka gane na ƙwarai ne, za ka fahimta. Ya an haɗi mugun abu za ka kuma fahimce shi, kuma in wanda aka gani na za ka gani, in wanda aka taɓa na za ka ma iya taɓa. Duka Allah ya maka wannan. Waje alaka aqilan fahiman, ya siya ka mai hankali mai fahimta. Wa razaqaka wa an'ama alayka bi ni'amihi allati la tuqaddar, wadda yake ba a iya kaddara ta saboda yawanta da kimata da muhimmancin. Duk Allah ya ma. Nina ne duk da haka in an ka ce ma Allah sai a jojin wayanka su fara tashi, sai ka ga kamar ba ka gabace, don me za a ci irin ka kai da agwa ne, don me za a ce ma Allah, don me za a ce ka yi da'a, don me aka ce ka ji tsoron Allah? Sai ga wai an walakanta. Kila wannan da ya faɗa ma haka ba ko ba kallo ne, saboda gani haka kai a matsayin ka yayi ma wulaƙanci. To babu wannan. Ko don kana ta abin da haka yi da ka ga dama Allah ya ƙyale ka, sun kai shi yake rudin ka. In lam yu'ajilhu bil uquba awwala marra, don saboda kana abin da haka yi wanda Allah ya ce ka a yi, Allah bai gaggauta kan ma ba, ya ƙyale ka kayi na farko, da farko da yi ne Allah ya kan ma. To ko da ya sake ƙyale ka, wani dai ya gani wanda bai yi ba, ba zai yi ba, kai kuma ba ka ƙara. To amma sai Allah ya ƙyale kana ta abin da ka ga dama. Eh, ka ɓaci wanda ka ga dama ka ɓata, ka ci zarafin wanda ka ga dama ka ci zarafi, ka ɗauko makami ka mai barazana ka ce kana kashe shi, balma ka sa mai makamin. In Allah ya sa da kwanan sun kare daidai da abin da kai, sai a ce sai shi wuce, sai a ce wani ya kashe shi. Kuma nauyin wannan aiki da kai mai yana nan akan ka, sai an haɗu gaban Allah. Ko da aka zabura sai ya ci wuyanka. Tsiriri ba ka garrama Sai inda Allah ya shi ce ma Allah a tambayi min wanga lahira da ya kashe ni mine mai, a tambayi min shi. Dara ka yi tunanin mutum nawa ka kashe, dukkaninsu kowa sai ya ci wuyanka, sai gaban Allah ta'ala an tambaye ka. Kowa da ya shi ce Allah a tambaye mai kai ni na sun kai ma ni mun kai mai ya Allah da ya kashe mu. Yanzu wannan episode da ya faru a Kano, wanda mutum guda ya shiga gida ya samu mutane ɗai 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 da uwa da ɗiyanta biyu ya kashe su. Kuma ba su ne na farko ne ba fa. Sai kiyama ta yi duk za su rabu daga wuya. Irin sai inda Allah zai bayanin dalilin da ya kashe su. Kaga dai lokacin da shi wannan aiki akalla imani bai tare da shi kwata-kwata. Duk wanda zai buga wata ta'asa, duk wanda zai yi wani abin da Allah yake bai so, to lokacin da zai aikata wannan aiki to bai tare, bai bisa hayyaci ne, imani ya rabu da shi. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, wa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Barawo ba zai yi sata ba daidai lokacin da zai yi sata shi na da imani. Wanda zai zina a lokacin da zai zina ba zai yi zina ba sai an ɗebe imani daga gare shi, sai in ya yi abin ya ƙare sai a maimai, sai ya koma ya yi ta da na sani, shi ta da ya sani, saboda yanzu yana bisa hayyaci ne, zai gane ya yi ba daidai ba kuma ya riga ya aikata. In inda zai shan kashi na sai ya sha, in inda za a ci murmure shi ne a kai shi gaban al'umma a banya kashi a tona mai asiri, kuma sai ya ci karo da wani. Saboda haka duk aikin da mai aiki zai yi, in dai ta'asa zai yi, to ba zai yi wannan ta'asa ba yayin da yake da imani. Saboda haka ba abin wasa ba ne ya kuje ba. A don mai laihi na laihi ya ga an ƙyale shi, kai ya ɗauka cewa wai buwaye bai buwaye ba. Allah dai ya ƙyale shi. Inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Mai azzalimi zai ta zuzba zalunci ne kala kala iri iri. Shi ta abi ne Allah ya ƙyale shi, yana yi mai jinkiri. Jinkirta mai aka yi, amma ran da duddubun su ta ciki Allah ya cafkai, to bai iya kwacewa kuma bai samu mai ƙwace shi. Saboda haka sai a yi hattara. Sai ya ce Allah zai khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Shi Allah ɗin nan da abin da ke ruɗin ka game da shi, yana cewa ka yi ka ƙi, ka bari ka ƙi bari, shi ne wanda ya halicce ka min nutfatin walam taku shay'an. Shi ya halicce ka daga digon mani, baka komai, ruwa ne waɗanda kana ƙyamarsu, in sun ka tambaye ka baka son wani ya gani, sannan ko kai kana damuwa da su, to daga gare su an ka yi ka. Duk kumburar da kaka yi daga wannan ruwa ne kake. In ka ga dama ka take ƙasa, in ka ga dama kai ta abin nan, kai ta tsalle-tsallen da haka kana ɗaga kafaɗu. Asalin ka dai ba kowa kake ba. Fasawaka, Allah ya daidaita ka rajulan tasma'u wa tabsiru wa ta'qilu. A Allah ya daidaita ka, ya daidaita halittarka. Ga kanan aka ma ƙafafu biyu, aka ainihin ma hannuwa biyu, ido biyu, kunne biyu, baki, Aka rufe shi da ainihin wani marfi, aka sa hauru a ciki. Ga harshe aka baka kai magana ruwai. Wannan harshe, in baka da harshe baka iya magana. Shina nan ɗaya ma ya ka buge shi, babu mai jin magana ka, ba ta hitowa sama. Duk wannan ni'imomi ne daga cikin ni'imomin da Allah ya ma, wanda ya kamata ka yi izina da waɗannan ni'imomi, kasancewa Allah da ya yi maka wannan aiki shi ya cancanta ka bauta mai, kuma ka mai da'a, ka mai biyayya iyakar gwargwadon halinka. Fa'adalaka, Allah ya ainihin daidaita ka, ja'alaka mu'tadilan, Allah ya yi ka daidai wa daida, ba ai ma ƙafa guda ta guda tsawo ba, ko kuma ai ma hannu guda ɗan guntu guda dogo. Inda ai ma haka ta ta ka za ta yi wahala. Ba ganin idan Allah ya jarrabi ɗan adam sai ya zama gurgu, sai ga in yayo nan yayo ƙasa nan sai ya harbo sama, haka shi ka ta tahiya. Ba ce haka an ka yi, haka an ka yi ka. Ƙafa guda gajera, guda doguwa. Aka yi ma ijiya guda ɗan ƙarama, guda babba. Aka yi ma hanci kusuwa guda ɗan ƙarama, kusuwa guda ƙatanya. Aka yi maka haroci mabambanta. Kaga in aka yi ka haka nan, ba to akwai matsala. To amma Allah sai ya yi ga ya suranta ka fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun daidaito. In an haga ka kai wanka, ka kawo tuwahi ka sa, ka kawo hula ka buɗe, ga gilas kasa, ga hannu na hagu da dama duk zamba ne, har da agogai. Kana ta ana a wani ɗan buga, sai kana haka kawai. Saboda ka buge wannan baka ji baka gani. To Allah duka ya maka wannan aiki. Waja'ala a'dha'aka muta'adila la tafawutu fi, ba guggohiya a ce. Allah da ya maka wannan kirat, ya yi maka wannan sura wadda ake kana jin daɗin wannan sura. Shi ya ce ka bauta mai, ka kaɗaita shi da ibada. Amma sai kana gani gani, kana wani abu kamar sai ka gama shawara sannan. To ba daidai ba ne. Allah da ya maka wannan aiki, komai shi na yi. Kuma duk abin da kaga kana yi, ƙyale ka yi. Idan ya tashi ya kama ka, to zai kama ka. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangijinka, mahaliccinka, yana nan a mafaka, yana nan a madakata. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. A cikin kowace sura in ya ga dama sai ya hawa yadda halittar taka. Rakkabak fi ayi suratin sha'a min as-suwar al-mukhtalifa, daga cikin surori da sun ka sha bambam. Duk wanda ya ga dama sai yi ka inda ya so sai yi ka haka. Sai a yi ka a ma kawar raƙumi. Wanga tako da gare ka mai tsawo sai a yi ma irin na raƙumi sai a azama shi, ko a yi ma irin na jaki. Kana tafiya bisa kwalta ana jin kwaf kwaf. Iya ga dama sai shi haka na waƙa cewa don ba mai cewa. Sai mutane ma su shiga taitayin su suna jin tsoro. Wa anta lam takhtar surata nafsika, ba kai ka zaɓi suran nan da an kai ba, yadda Allah ya ce ka ba kai ka ba Allah umarni ba shi ka haka, shi cikin dama ta da iko da yi ka haka. Ba ko da ma Allah wanda ya maka wannan aiki, ya baka lahiya, ya baka ruwan sha, ya baka sutura da zaka sa, ya baka kuɗi, ya baka komai, Ga rana an buɗa, ka sha, ka yi wasu aikace-aikace a ciki. Ga dare an kawo an sa ma, don duk jigilnin da ka yi a cikin yini za ka koma a cikin daren sai ka kwanta, ka huta, duk gaban ka komai, duk wata gajiya da ka yi a share ma ita. Gobe da safe sai ka zabura kana jin ƙarfi. Eh, sai ka ji wallahi ka yi jikinka, ashe gajiya ta kai, ashe ka aikata. Kana ba da labari, amma ce yanzu ka gane da nan daram nake. Duka Allah ya wannan aiki. Mai wanga aiki shi ya cancanta ka bauta masa, ya kai dan uwa. In ya ce ka yi kaza, to kakka waiwai kowa. Eh, kakka kowa ga yi, kuma ka yi saboda shi ya ce ka yi. Sai ne.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala ce kalla, wannan zajari ne an yi don a tsawatar da mutum. Kalla, bari, eh, wannan abin da ke ruɗinka kana saƙon Allah gaban ka gani, bari. Duk abin da ke ruɗinka, wato ruɗinka yake yi, bari tun kana da ikon bari, kuma kana da hanya da za ka gyara, ka bari. A bal tukazzibuna bid-din, ba wai jahilci ba ne ruɗin da ke ruɗinka, ba wai don kana jahili ba ne, a'a, rashin imani dai ne. Baka yarda da za a mutu ba, in an mutu ma ka yarda, kuma baka yarda da za a tashi ba, in ka yarda da za a tashi kuma baka yarda da ana hisabi. Wannan shine ke ruɗe ka, shi ya kai ka a kana ƙaryata abin da a gaskiya, bal ma har ƙoƙarin haka ka yi faɗi, ka yi faɗa saboda ita. Tukazzibuna biddin, kuna ƙaryatawa ne a da ainihin sakamako, wa huwa aljaza aw din al-islam, ko kuma ƙaryatawa ne aka yi da addini gaba ɗaya. Wa inna alaikum haka ne, wa inna alaikum lahafizin, lalle akan ku akwai matsara, kiraman katibi, masu daraja ne kuma marubuta na duk abin da ka yi, duk alherin da ka yi, duk sharrin da ka yi, kana tare da su suna rubuta. Wannan kaɗai ya ishi ɗan adam abin da ya kamata ya shiga taitayi ne saboda shi. Duk inda ka yi kana tare da ainihin masu tsaro na Allah Tabaraka wa ta'ala, kai kawai suke monitoring duk inda ka yi, suna bibiyar ka, ba su ce ma komai, kuma Allah ya sauke ba baka jin nauyin su ba, ba su da nauyi gare ka. Da sadda kake kwana da sadda kake farke ba su da nauyi gare ka. Amma duk abin da kai ka sani za su rubuta. Humul mala'ikatu hafaza, humul mala'ikatu hafaza, su ne mala'iku masu kiyaye aikin bayi. Kowane ina da nau, kana da naka, muna da namu, kowa yanzu wurin shi nan tare da su. Wanda ma bai nan duk inda yake can yana can tare da su. In wurin karatu shike, in wani aikin alheri shi nan tare da su, in wani sharri a can shi na kulla shi nan dai tare da su. Ba su ce ma bari. A'a. Iyaka abin da an kasa su shi suka yi. Cewa ɗaya an ka duk abin da ka yi su rubuta. Don haka duk abin da ka yi za su rubuta. Ba su gajiya.
Sai dai kai ka gaji, inda ka gaji su tsaya. In ka farka ka zabura, su ma su farka su zabura. Za ba su nan ba su tare da kai suke. Allah ya yi su, ya aje su don wannan aiki, kuma ba su saba. La ya asuna Allah ma amara, ba su saba Allah ga abin da ya umarce su. Ya'lamuna ma tafa'alu, haka ne ko? A suna sani da iznin Allah ma tafa'aluna, abin da kuke aikatawa. Innakum tukazzibuna bi yawmiddin wa mala'ikatullah muwakkaluna bikum. Duk abin da kuka yi nan suna da labari. A in kun gaskanta abin da aka kiran ku zuwa gare shi, kun yi imani, kuna da'a da biyayya, suna gani, sun sani da izinin Allah. Yaktubuna a'malakum hatta tuhasabu biha yawm al-qiyamah. Sun kama rubutun sai sadda babu ka, sai sadda babu ka. Bal har babu ka za a rubuta abin da ka bari. In ka yi aikin albarka, wannan aiki na albarka da ka bari yana ta amfana al'umma ta musulmi. Hanyoyi guda uku ne inda duk mutum ya mutu, komi da komi nashi aiki ne ya ƙare, ba kingin aiki da zai yi a bashi zunubi ko a bashi lada, babu. Sai dai in ya asasa wani daga cikinsu, in ya shimka ayyuka na alkhairi, to ko ba shi duniya za a ci gaba da rubuta mai lada, ma dama waɗannan abubuwa suna nan kaye kuma ana amfani da su, za a rubuta. Dukkan mutum da ya mutu aikinsa ya yanke sai ta hanyoyi guda uku. Sadaqatun jariyatun, a sadaka mai gudana da ya yi, to ko ba shi zai samun lada. In ka gina masallaci irin wannan, ko wanda ya yi wannan, ko ka gina makaranta, to ma da makarantar nan na kai ana ta amfani da ita, ana karantar da bayan Allah musulunci a cikinta, ko ka ɗauki nauyin biyan wani albashi na waɗannan suna ta karantarwa, da waɗanda aka karantarwa da waɗanda ke karantarwa, duk sanda sun kai wani aiki a cikin wannan abin kan da suka ci suna wannan aiki, za ka samu lada ko ba ka. Sai ilimi da ka koyar da mutane, ka karantar da su ilimi, sun fahimci gaskiya, sun san Allah, suna bauta ma Allah. To duk sanda sun ka tai sun kai aiki da na har babu su, to kai ko babu ka, har babu su za a yi ta rubuta ma lada. Ƙarshe in kana da ɗa ko ɗiya na gari, ka yi tsaye da ƙawa ɗaya wurin tarbiyyar su, an sa su makaranta, sun sha tarbiyya har sun ƙoshi, suna maka addu'a sadda kana da rayuwa, ka mutu ma sun ka danna, suna yi suna ƙari. Babu abin da a tsakaninmu da baba da yanzu wanda za mu yi mai mu biya. Don haka addu'a kam sai in ba mu da rai mun kama baba ko inna ko su duka addu'a, saboda wannan umarni ne shi ma. Ku roƙa ma uwayenku jin ƙayan Allah. Sun yi tanadin ku tun ba ku san abin da kuke bi, suke tattalin ku har kun ka girma. In ka yi ma mayayanka sutura, kayan kai mai tabo da riga, wallahi na shi ka fara sa. Shekara da shekaru shi kayan su yana baka kasa, kuma zai so waɗanda ya kai ma yana da hali su yi na ɗayan kowa. Idan ka gina ma uwayenka gida sun ka shiga, Wallahi kayan ka gina musu gida, gidan da sun ka gina ka shiga har ka girma su ne farko. Duk abin da kai ma mahaifinka, komi kai mai, to na shi ka fara ci. To ka yi wata hikima nan. Amma in ka yi hakan nan don Allah, saboda bin umarnin Allah, Allah zai baka lada. In za ka samu lada. Saboda haka duk wanda yake da uwaye ne matalauta, ba su da abin da ba su da yadda za su yi, amma shi Allah ya ba shi yadda zai yi. To kada ya bari, kada ya bari, kada ya bar su a cikin wahala. Abinci ai ta kawo a kowace kala, komai suka so a kawo musu, kuma kana yin haka saboda Allah. Kai ko ka gani yadda Allah zai ma rayuwar taka, yadda Allah zai tuha ma asiri, yadda Allah zai tuha ma asiri. Tuhin asirin da Allah zai baka, daga cikin zai baka ɗiya yadda za su yi ma kai ma in rayuwarka ta yi tsawo za su yi ma hidima irin wanda kake wa mahaifinka. Amma don Allah ka dubi rayuwar mu a yau. Ɗa nawa ne ke son yi wa uba ne aiki? Ɗa nawa? Uwaye ga su suna ta sallama gonaki. Saboda ga ɗiya kan gangan gangan. Akwai wanda ɗa guda shi na nome gona guda. Shi ɗai. Amma ko takin shuka bai zuwa. In an yi ruwan farko kawai zai irin wannan ɗan sanyi sanyin nan na suwa zai ƙara dannawa a cikin ranar, saboda ka a ga dama ta ko sallar asuba bai hito. Eh, hasara wata bisa wata. Eh, to kawai shi na yan miƙe miƙe, wallahi ya kwanta bai da yan masassara, wai ta yi baɗin nan tashi ta taso. Tasowa ɗin za ta yi. Ta yi baɗin nan tasowa ne za ta yi. In ba ta tashi ba dai za ta tashi. Ba dai ta ƙarya ta ba ta yi, to ta gaskiya za ta zo. Eh. Amin. Eh, saboda haka, wato, duk abin da mutum ya yi, wato za a rubuta. Eh, sai ya ce me?
إن الأبرار لفي نعيم.
Na.
وإن الفجار لفي جحيم.
Na.
يصلونها يوم الدين.
Na.
وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين.
Na.
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Na.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Na, barakallahu fi. Yace, innal abrara lafi na'im. Lalle waɗanda yake ‘ya'ya, waɗanda suka kukuta daga dukkan wani abin asha, suka samu gafara da jin ƙai na Allah, aka ba su sikitin zuwa aljanna, to su kam za su samu kansu a cikin ni'ima. Ni'ima. Kowace kala ta ni'ima za su samu. Wa innal fujjara lafi jahim. Su ko waɗanda yake fajirai, waɗanda suka nuta a cikin gulbin saɓon Allah, hankalinsu kwance, su ko za su samu kansu a cikin wutar jahima. Allah shi kare. Masu aikin ƙwarai wanda Allah ya ce da ya ‘yanta su daga wuta suna aljannar ni'ima. Waɗanda yake sun ƙi bauta ma Allah, sun yi abin da ransu yake so, fajirci babu wanda ba su yi ba.
Kuma babu inda suke da damuwa da nadama. Har sun ka tafi a wurin Allah, su ko sun samu littafin su na hannun hagu, wuta. An raba masu aikin ƙwarai gidan ƙwarai, masu mugun aiki mugun gida. Dama gidajen biyu ne. Yaslaunaha yawmaddin, za su shige ta ranar sakamako. Za su shige ta a ranar sakamako, yawmul jaza allazi kanu yukadzibuna bihi, wannan yinin na sakamakon da sun ka zauna a duniya suna karyatawa. To gashi nan, afa sihrun hadha am antum la tubsiruna. To yanzu da don bango ne ba ana ta ce muku ba akwai kuna. To yanzu akwai ɗin koko babu ne? Yanzu ƙarya ne ko gaskiya? Ko dai ganin naku ya makabce ne, ba ku gani ba? Babu abin da za a ci. Dukkanin su soke saboda kunya. Abin da sun ka ce babu ba gaskiya na ba, gashi sun sassoke kawunan su a gaban Allah, ba mai ɗaga shi ba shi ne. A nan wa ma hum anha bi ghaibin, ba su ainihin inda za su su koye ma wannan ranar. Ai la yufariqunaha abadan, ba su barin wannan bigiran har abada. Wala yagibuna anha, ba kwanar da za su ga su laɓe ma wannan hukunci da an gai musu, ko na shiga wuta ko kuma na tashin su daga kaburukan su a yi musu kuma a ba su sakamakon aikin da sun kai. A bal hum fiha abadal abidina, kai suna ciki har abadan abidina, wato abin da bai da iyaka ne suna ciki. Allah ya kiyashe mu. Summa ma adraka ma yawmuddin.
وما أدراك.
Eh, na.
وما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين.
Wa ma
وما أدراك ما يوم الدين.
Wa ma adraka ma yawmuddin. Shin kai mai karatu ko mai sauraron karatu, me ya sanar da kai abin da aka ce ma yawmuddin? Wace rana ta aka ce ma ranar sakamako, wace ta? Summa ma adraka ma yawmuddin. Sannan aka ƙara ta'akidi, ƙarfafa waccan magana, shin me ya sanar da kai abin da ake ce ma yawmuddin? Ay yawmul jaza'i wal hisab. Me ya sanar da kai wannan rana? Wato ana akkada maka wato girman wannan rana. Saboda haka ana gwada maka wannan ranar akwai girma gare ta. Sannan sai ne Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a.
يوم لا تملك.
Wani iri ne da wata rai ba ta mallakan ma wata rai komai. Ita ba ta mallaka komai don kanta, kuma ba ta iya mallaka ma kowa komai. Don me? Wal amru yawma idin lillah. Saboda a ran nan gaba ɗaya al'amari, dukkan al'amari gaba ɗaya ba na kowa ba ne, ba mai tacewa a ciki ne sai Allah shi kaɗai. La yamliku ahadun ka'inan man kan li nafsin akhar shay'an min al-manfa'a. Babu wani amfani da wani ke mallaka ta ga wani, shi bai iya mallaka shi ga kai ne, kuma bai iya mallakan ma wani shi. Falaisa a samma ahadun yaqdi shay'an, babu wani wanda ke iya yanke wani hukunci ga komai, aw yasna'u shay'an, ko kuma yake iya aikata wani abu, illa Allah rabbul alamin, sai dai Allah shi kadai, ubangijin kowa da komai. Sai Allah shi kadai, shi ɗaya ke da mulki a ranar. Limanil mulkul yau, Allah zai tambaya wa ake da tacewa, wa ake da mulki? Masu mulki suna ganin su adda mulki. Ai wannan ƙasar mu ta mu mun ka gade ta tun kaza da kaza. To sai a mai to yau ina mai mulkin shi kuma? Wannan mai daga hannu shi na su adda ƙasar su ta.
To ina yau fa, ina labari? Dole kowa ya kawo ido ya saurara saboda an da shi. Lillahi lillahi wahid qahar. A wannan mulkin da ta cewa a wannan rana sun tabbatar ma Allah wanda yake alƙahar, bai sa kai dole, mai ƙarfin da ba a buwayarsa, ba mai ƙarfin da ke iya dogawa da shi, babu shi. Ranar sai wata yi. Saboda haka kayan wannan rana, ya ku bayan Allah, kowa fa ya yi mata tattali, kowa ya mata tattali, kowa ya yi wa kansa asusu. Saboda gobe, ba wai gobe Juma'a ba, a'a, gobe lahira. An ce kuma ran Juma'a ne za ta tsaya, to kila yana hawa gobe ne. To koyaushe ne dai muna neman Allah ya sa mu cika da imani. Koyaushe ne Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka ya ku bayan Allah, a kuma a nan ne sura ta ƙare. Abinda muka faɗi a cikinta wanda ya yi daidai da abinda Allah ke so ya yarda da shi, Allah ya karɓa mana, ya arzuta mu da kiyayewa. Wanda kuma muka yi kurakurai a cikin karantawa da bayani, to muna neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara. Allah shi gafarta mana kuma ya cire wannan abin da ke cikin kunnen waɗanda suka ji shi. Kamar kuma da alama ma lokaci ya yi ko? To alhamdulillah. Insha Allah wannan za mu tsaya, sai kuma gobe.